Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, ƙaddara ta kashi na 28 na marubuciya Khaleesat Haiydar. Ni ne naku a koda yaushe Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Washi gari ya kama ranar Monday, Jidda ta taya Huraira mai aikin girki breakfast. Sosai ta sake a gidan ba kamar gidansa Abu Turab ba, duk da Siyama ba ta nan. Ƙarfe 11 na safe ta raka Umma kasuwa da direba. Ba su dawo gida ba sai kusan azahar. Jidda na sallah ta kwanta don sun ci abinci a restaurant. Da yammacin ranar Siyama da Aisha da Safiya suka zo gidan amsar ma anti saƙo wajen Umma. Siyama ta yi murnar ganin Jidda a gidan. Umma ta ce, sai ki shirya ki bi su Jidda, idan na je an jima da daddare sai mu dawo tare. Shiru Jidda ta yi ta kasa ce mata komai. Siyama ta ce, ki tashi Sista Jidda, anti na jiran mu. Miƙewa Jidda ta ya sanye ta saka hijabinta. Direba Umma ta sa ya mayar da su can gidan saboda Jidda tunda suka sauka motar gaban Jidda ke faɗuwa. Ta dai bi bayan Siyama riƙe da handbag ɗinta har suka shiga falo. Ɗaiɗaikun baƙi ne da suka zo biki a falon. Jidda ta sunkuyar da kanta ta nufi ɓangaren Ummi. Tana shiga falon ta ga mata biyu a zaune. Zaunawa ƙasa ta yi ta gaishe su, duk suka amsa. Ba ɗau lokaci ba Ummi ta fito daga ɗaki, ganinta ta ce, daga ina ka ina Aliyu? Jidda ta gaishe ta sannan ta ce, tare muka zo da su Siyama. Ummi ta ce, oke, to ki shiga can ciki. Miƙewa Jidda ta yi ta wuce bedroom ɗin Ummi. Hajiya Murja ƙawar Ummi ta ce, kada ita ce matar Aliyu? Ba tare da Ummi ta kalle ta ba ta ce, eh ita ce. Hajiya Salaha ta ce, Allah sarki, ashe yarinya ce ma, to Allah ya ba su zaman lafiya. Ga ta dai kamar ba sawa ba hanawa. Ummi ta ɗan yi murmushi kawai. Siyama ce ta shigo falon ta ce, Ummi, anti Jidda ta shigo nan? Ummi ta ce tana ciki. Siyama ta shiga sai ga ta sun fito tare da Jidda suka fita falon. Sosai gaban ta ke faɗuwa tana tsoron kar ta haɗu da anti har suka shiga ɗakin su Ramla. Ramla na ganin Jidda ta washe baki ta ce, anti Jidda sannu da zuwa. Jidda ta zauna tana murmushi ta ce, a gida? Ramla ta ce lafiya lau, ya haifa? Jidda ta ce ya tafi Kano. Siyama ta ce shi yasa ya kai ki gidan Umma? Kai kawai Jidda ta gyaɗa mata. Suna nan zaune har aka kira magariba. Buɗe ƙofar ɗakin aka yi, anti ta leko tana cewa, wai ba za ku fito ku je ku yi wanke-wanken can ba da ke bakin famfo? Ga shi har an yi magariba, waye zai muku? Ai sai ku haƙura zuwa gobe ku sakankance tunda na san 'yan ƙauye masu wanke-wanken za su iso. Jidda da ke kan darduma ta sunkuyar da kai gabanta na faɗuwa. Tsit anti ta yi ganin Jidda kan darduma. Can ta ce, ko da yake tun safe ai ku kuke ta aiki, ke ya kike da suna? Jidda ta kalle ta, anti ta ce, eh da ke nake, kike kallo na haka, tashi ki fita ga wanke-wanke can bakin famfo ki je ki wanke. Miƙewa ta da sauri Siyama ta miƙe ta ce ta bar shi kawai mu yi anti. Anti ta jefa mata wani kallo ta ce to ita za ta yi, ko kuma zan aike ku yanzu tare da direba za ku je yi min siyayya a supermarket. Jidda ta nufi ƙofa ta bi gefen anti ta bi ta da wani kallon tsana ta fita. Kicin Jidda ta nufa, ganin ƙofar kicin ɗin a buɗe ta fita ta ga uban kayan wanke-wanke a bakin famfo ga omo da soso. Ruwa ta tara ta fara wanke-wanke, ba a ɗau lokaci ba sai ga anti ta shigo kicin ɗin. Ta dinga fitar da filet wankakku tana ajiye su kan marasa wanki. Ita dai Jidda bata ce komai ba. Har tukwane sai da ta fitar da su sannan ta ɗau soson waya ta jefa mata. Ta ce ki tabbatar kin bi bayan tukwanen nan kin wanke su fes-fes, zuwa gobe kuma zan san yadda zan yi da ke. Daga haka ta juya ta koma ciki. Jidda ta ci gaba da wanke-wanken da take a sanye.
Ba ita ta bar bakin famfon nan ba sai kusan ƙarfe 9:30, duk ta gaji ga uban yunwar da take ji. Babu kowa falon sai yara da ke ta wasa, iyayensu kuma na can sama. Jidda ta rakube jikin kujera tana jin kanta na mata ciwo har ta manta rabon da ta yi irin wannan aikin tun bayan rabuwarta da Hansai. Anti ce ta shigo falon da sauri tana sanye da hijabi ta nufi kicin ta kuma ta ga Jidda a rakuɓe a falo tana kallon ta ta ce, "Yauwa mu je ki raka ni zan amso saƙo yanzu." Miƙewa Jidda ta yi tana tsaye tana kallon ta. Anti da har ta nufi ƙofa ta juyo ganin Jidda bata biyo ta ba ta haɗe rai ta ce ba magana nake miki ba. Jidda ta ce ban saka hijabi ba. Anti ta ce nan ne ba nisa mu je ba za ki rasa mayafi a tsakar gida ba. Jidda bata ce komai ba ta nufe ta. Umma ce ta shigo falon da sallama. Anti ta koma gefe tana yaƙe ta ce sannu da zuwa Hajiya Ramla. Suka gaisa Umma ta ce fita za ki yi hala? Anti ta ce eh wallahi saƙo zan amso nan bakin titi. Da har na ce mu je da Jidda ta ce min hijabin tana sama. Umma ta kalli Jidda ta ce to ki tafi saman ki ɗauko hijabin naki. Anti ta ce a'a bari kawai in je nan bakin titi ne. Bata jira cewar Umma ba ta fice daga falon tana jin wani mugun takaici. Umma ta kalli Jidda ta ce kin ci abinci kuwa? Jidda ta girgiza mata kai. Umma ta ce to saboda me? Ke ba sai ki je ki ɗiba ba? Ummi na sama ne? Jidda ta gyaɗa mata kai. Umma ta ce mu je. Jidda ta bi bayanta suka wuce sama ɓangaren Ummi suka shiga. Bayan Umma ta gaisa da yayarta ta ce, yaya wai bata ci abinci ba? Ummi ta kalli Jidda ta ce, ai na yi tunanin tana tare da su Ramla ne kuma an kai musu abincin tun ɗazu. Ta je can ɗakin su ta ɗiba. Umma ta kalli Jidda ta ce ki je ki ɗiba abincin a can. Juyawa Jidda ta yi ta fita Umma na kallon yayarta ta ce, na ga kamar baki saki jiki da ita ba har yanzu. Ummi ta ce a'a ko ɗaya ba ki ganin ita ma ba maganar take ba. Umma ta yi murmushi ta ce ai kam ni muna hira da ita. Ummi ta ce. Umma ta girgiza kai tana kallon ta. Ummi ta ce yanda Aliyu ya mayar da mu shashashai ya mai da mu wasu 'yan yara kin san da gangan ya je ya yi ma kansa aure da yarinyar nan. Ummi ta ce me yasa kika ce haka yaya? Ummi ta yi wani murmushi ta ce ai ni na haife shi ba shi ya haife ni ba, bai kuma isa ya yaudare ni ba. Duk abin da yake yana sani. Abubuwa da na gani da shi da yarinyar bai yi kama da abin da mutum ya yi ba da son ran shi ba. Kin san satinsa nawa rabonsa da gidan nan yanzu? Umma ta sauke wani ajiyar zuciya ta ce, ni ma ai ya daina zuwa min yaya. Ummi ta ce to ya yi kyau, zai gane ba shi da wayo. Umma ta ce, amma duk da haka akwai ayar tambaya fa akan zaman da suke, don duk inda kika ji ƙishin-ƙishin ɗin magana da akwai ƙamshin gaskiya. Ina jiran Ahmad ne yanzu in ji matsayin auren nasu. Ummi ta ce, ni ma na yi shiru ne dai kawai, amma ban aminta da zaman nan ba. Umma ta ce to kin ga dan dama da bakinsa ya yi ta cewa zai rabu da ita. Na dinga hana shi tare da abbansa, to wa ya sani ko watsar da zancen miye. Ummi ta ce ni kuma haka kawai na ji ina son rabuwar nasu Ramla. Umma ta shiru ba ta ce komai ba, can ta sauke ajiyar zuciya ta ce Allah dai ya yi mana mai kyau, kuma bana tunanin ya sa ta a karatu har yanzu. Domin daga ganin yadda take ba ta cikin farin ciki. Ummi ta ce sannan ina son ma zan yi magana da ke tun kwanaki kin ga lamarin rayuwar Aliyu dama ina so in cire idanuwana da komai na a kai sai ya je ya ƙara riƙe wacce yake ganin ta fi ni daraja da hannu biyu ita yake ga zai iya komai na sirrinsa. Ita yake ga zai fi ji da yarda da maganarta to su je can su ƙarata. Ni gaisuwar da yake min duk sanda ya ga dama ma ce masa zan yi na yafe masa ya daina min gaisuwa. Umma ta ce wannan ba magana ba ce yaya. Tun farko ke kika zuba ido aka janye miki shi. Ahmad ya sha kawo min wannan complaint ɗin. Idan baki manta ba akwai wani lokaci da na miki magana akan hakan kika ce min ai ba komai duk ɗaya ne. Wannan mata ni ban taɓa ganin makira irin ta ba. Ummi ta girgiza kai ta ce a'a ba ruwanta, ai shi ba yaro ba ne ya kuma mallaki hankalin kanshi.
Ya san abin da yake daidai da ba daidai ba. Kawai dai hakan yake ga ya fi masa alkhairi sai ya je ya ƙarata. Amma ina dab da yi masa wankin babban bargo a gidan nan. Umma ta sauke ajiyar zuciya ta ce ki dai yi haƙuri yaya, Allah zai ganar da shi. Wankin babban bargo kuma sai dai ki haɗa kishiyarki don munafuka ce. Bayan kusan minti 30 Umma ta gama abin da ya kawo ta, sallama ta yi da yayarta har ta nufi ƙofa ta ce to in tafi da Jiddan ne don can ya kai ta. Ummi ta ce a'a, wannan kuma ban sani ba. Umma ta ce na ji za su fita salon gobe, kawai su tafi tare, ita ma ta yi gyaran gashi. Idan ya so ko direba sai ya maido min ita gobe. Daga haka ta yi ma yayarta sallama ta fita ɗakin. Kwana ɗayan da Jidda ta yi a gidan su Abu Turab ta faɗi ma 'yan garinsu, gashi gidan ya cika da mutane 'yan biki. Anti ta yi mugun saka ta a gaba duk da garin Allah ya waye, ko wani aiki da ake ita take sawa. Da za ta zauna za ta taso ta, gashi abincin kirki ma bata samu ta ci ba. Da rana 'yan matan amarya duk suka yi shirin tafiya salon, dama kafin Ummi ta lura da Jidda. Balle har ta ce mata ta bi su, anti ta haɗa kayan wanke-wanke a bakin famfo ta tura ta ta je ta yi. Yawancin duk masu girkin ranar sun zata ma mai aikin gidan ce Jidda, ko mai aikin gidan ba ta yi aikin da Jidda ta yi ba tun da gari ya waye. Cikin ruwan sanyi anti ke gallaza mata. Duk tunanin Ummi kuma har da Jidda aka tafi salon don tun bayan da suka gaisa da safe ba ta ganta ba. A gajiye Jidda ta fito daga kicin ɗin wajen ƙarfe 4 ga wani yunwa da take ji. Wata tsohuwa ce ta mika mata pos ta ce, ‘yan mata ki kai min ɗaki wajen Hajiya Hauwa ta adana min, kada a yashe ni a gidan biki. 1,500 ce a jiki, Jidda ta amsa ta ce to. Lokaci ɗaya Jidda ta gane wacce take nufi, wato Ummi. Ɓangaren Ummi ta nufa ta buɗe ƙofar ɗakin da sallama. Ummi da ƙawayenta uku ne a falon sai wasu ‘yan uwa guda uku. Jidda ta gaishe su gaba ɗaya, Ummi dai sai kallonta take da mamaki. Jidda ta sunkuyar da kai kanta gefenta tana miƙa mata jakar ta ce, Ummi, wai ajiya aka ce a kawo miki. Ummi ta amshi pos ɗin ta ce in ji waye? Jidda ta ce ai ban san ta ba. Ummi ta ce dama baki je salon ɗin ba ke? Jidda ta gyaɗa mata kai kawai. Ummi ta yi shiru tana son nuna ma 'yan uwan mai gidanta da ƙawayenta cewar ita ce matar Aliyu amma ta kasa. Can dai tana kallon Jidda ta ce, to gobe sai a kai kike? A hankali Jidda ta ce to. Daga haka ta miƙe. Daidai na Abu Turab ya fito daga bedroom ɗin Ummi. Sosai gaban Jidda ya faɗi bayan sun haɗa ido, amma kuma sai ta ji daɗin ganinsa ba kaɗan ba. Duk 'yan falon suka juya suna kallon shi. Ummi ma kallonsa ta yi don tun ɗazu take fama da shi ya fito ya gaisa da 'yan uwan abbansu, su uku sun iso daga Damaturu, amma ya ƙi fitowa wai ya gaji. Gwara abokansa a falon ya same su da ya shigo. Hajiya Zuwaira ta riƙe aba ta ce dama Ali na ciki? Ummi ta ƙirƙiri murmushi ta ce eh, bacci yake. Saukansa daga Kano kenan ko awa 2 ba a yi ba. Tuni Jidda ta fita daga falon, gaishe su Abu Turab yayi ya nufi ƙofa ya fita a falon. Ummi ta bi shi da kallon mamaki har ya kulle ƙofar. Har Jidda ta yi nisa ya ce ke. Tsayawa ta yi ta juyo tana kallon shi, ya ƙarasa inda take yana kallon ta daga sama har ƙasa. Gaba ɗaya ta wani susuce. Ya ce yaushe kika zo gidan nan? Ta sunkuyar da kanta ta ce Umma ce ta ce mu taho. Ya ƙara kallonta daga sama har ƙasa sannan ya sa hannu ya ciro mukulli a aljihunsa ya ce ɗakin da ke can ɓangaren inda babu mutane, ki je can ki jira ni. Tana kallon makullin ta ce buɗe ƙofar zan yi? Ya haɗe rai ya ce a kullewa zaki. Ba kya jin Hausa ne? Juyawa ta ta bar wajen don ta gane ɗakin da yake nufi. Babu wanda ke zuwa ta wajen. Ba ta yarda ta kalli kowa ba har ta nufi ɓangaren ta sa makulli ta buɗe ɗakin sannan ta shiga. Babban ɗaki ne sosai, babu abin da babu a ciki, sai dai abubuwan ciki ba masu hayaniya ba ne, sannan ba a wani cika kaya a ɗakin ba. Zaunawa ta yi ƙasa ta jinginar da kanta kan babbar katifar ɗakin don gaba ɗaya ta gaji. Bayan kusan minti 15 ta ji an buɗe ƙofar ɗakin, ɗaga kai ta yi da sauri, shi ne ya shigo ɗakin ya kulle ƙofa yana kallon ta ya ce baki ci abinci ba ne? Ta girgiza kai ta ce aiki nake shi ya sa ban ci ba. Ya ce wani aiki? Ta ce na yi wanke-wanke da safe, na share da tsakar gidan, sannan na taya masu girki wanke naman kaza.
Wani wanke-wanken ya taru na ƙara wankewa, kuma na je siyo ledar kwasan tuwo sau uku, wajen da nisa sosai, almajiri ne ya raka ni. Da na dawo kuma wani wanke-wanken ya taru na sake yi, sannan na share tsakar gidan da aka ɓata.
Katse ta ya ce, duk wa ke sa ki? Ta sunkuyar da kai ta ce, anti. Bai ce komai ba. Bayan kusan minti 5 ya ce, tashi ki shiga ban ɗaki ki haɗa ruwa ki wanka. Miƙewa ta yi ta nufi ban ɗakin, gaba ɗaya ta gaji. Ya juya ya fita ya sa ma ɗakin makulli ya cire ya tafi da shi. A falo ya tadda anti na saukar bakin da suka shigo da mugun fara'arta. Ido huɗu ya yi da mahaifiyar Anisa, ya sauke kansa ƙasa sannan ya ƙarasa cikin falon ya gaishe ta da ladabi. Bata ko kalli inda yake ba balle ta yi kamar ta ji. Anisa ce ta shigo falon da jakar kayanta. Anti ta rungume ta ta ce, sannunku da zuwa manyan baƙi, ya hanya? Anisa tana murmushi ta ce, alhamdulillah anti, dan ma jirgi muka biyo ai da sauƙi wahalar. Ƙofa Abu Turab ya nufa don kowa da ido bai son yi da anti. Babu yabo babu fallasa ya ji ta ce, Aliyu, kawo musu wani abin su ci, ka san sha'anin abincin biki ba lallai ya musu daɗi ba. To kawai Abu Turab ya ce ya fice daga falon. Fakin Abu Turab ya yi a bakin gate daidai lokacin da direba ya sauke su Siyama bakin gate ɗin, duk suka nufi motar shi. Bai amsa gaisuwar da suke mashi ba, ya ɗau leda biyu na abinci ya ce, ku kai ma anti. Siyama ta amsa sannan suka wuce ciki. Bayan 'yan mintuna ya buɗe motar ya sauka ya shiga cikin gidan riƙe da leda ɗaya. Direct part ɗinsa ya nufa ya ciro makulli ya buɗe ƙofar ya shiga sannan ya kulle. Jidda na kwance kan kafet idonta a kulle. Ƙarasawa ya ga bacci take ya buga katifar kusa. Firgi ta miƙe zaune. Ya ajiye leda hannunsa ya haɗe rai ya ce, baki ce ma Ummi baki ci abinci ba ne duk yau? Ta girgiza kai ta ce, ban ganta ba tun safe sai ɗazu da na je kai mata saƙo. Ya ce, to wa ya kawo ki gidan nan? Ta ce, na ce maka Umma ta ce in taho tare da su Siyama. Ajiye leda hannunsa ya miƙe ya koma can ƙarshen katifar ya zauna. Ya fiddo da wayarsa da ke vibrating, a tunaninsa Ahmad ne dan yana restaurant ma ya kira shi, amma sai ya ga akasin haka dan Anisa ce ke kiran shi. Ƙarar wayar ya cire. Jidda ta buɗe abincin da ya ajiye mata ta fara ci. Miƙewa ya fita a ɗakin ya kulle. Kiran anti ne ya shigo wayarsa, ya ɗaga ya kai kunne, bai ce komai ba yana tafiya cike da faɗa ta ce, amma wulaƙancin ka da yawa yake, ka san baƙin nan takanas daga Abuja suka zo, ba sai ka tafi ka same su a masaukinsu ka zauna a nutse ka gaida su ba, amma ka wani gaishe su a tsatstsaye ka fita kamar mara gaskiya, ko baka san mahaifiyar Anisa ba ce. A hankali ya ce, yanzu nake tahowa. Ta ce, to suna can uwar ɗakana. Ya ce shi kenan. Daga haka ya katse wayar ya nufi ɓangaren anti, a ransa yana tunanin har ta huce kenan. Ko dai wani horon take son ta mai. Buɗe ƙofar falon ya yi gaida ƙawayenta da ke zaune sannan ya nufi bedroom ɗinta. Sai bayan da aka amsa sallamarsa sannan ya shiga. Mahaifiyar Anisa na zaune tare da ƙanwarta sai Anisa a ɗakin, ga abinci iri-iri a gabansu bayan wanda ya siyo musu. Zauna ya yi ƙasan kafet ya gaishe su da ladabi kansa a ƙasa. Ƙanwar mahaifiyar Anisa ce kawai ta amsa a daƙile. Uwarta kawai sai cin abincinta take. Anisa dai na zaune kan kujera sai kallonsa take ko ƙiftawa babu. Ƙananan kaya ne jikinsa da suka yi matuƙar amsarsa ga ƙamshin turaren da ya cika ko'ina na ɗakin. Ƙanwar mahaifiyar Anisa Hajiya Maryam ta ce, Allah ya sanya alkhairi a bikin. Ya amsa da amin. Ya ɗan saci kallon mom ɗin Anisan da ke fama da kaza. Miƙewa Anisa ta yi ta fita daga ɗakin. Bayan 'yan sakanni ya miƙe ya musu sai an jima ya fita shi ma. Hajiya Maryam ta taɓa baki ta ce, kaga mutum kamar shi kansa sannan ga naira, shi ya sa Anisa take ta ɗaga wa mutane hankali. To insha Allah komai ya kusa ƙarewa ai. Tsaye Abu Turab ya ga Anisa a korido tana jiran shi, ya shafa kansa ya ce, baki gaya min tare da su momi za ku zo ba. Ta ce, eh, ai baka tsaya ka gama saurara ta ba ɗazu ka ce ana kiranka. Ya ce, okay, kin ci abinci? Ta ce, bayan leda biyu ka siyo me zan ci a ciki? Ya ce, eh, ai ban ga Hajiya ba, kawai ke da mom na gani.
Ta taɓa baki tana gyara siririn gyalenta, ya rungume hannunsa ya ce, "To yanzu ya za a yi?" Ta ce, "Zuwa za mu yi ka siya min abincin." Ya ɗan yi shiru sai kuma ya ce, "To ki jira ni a wajen motar, zan ɗauko makulli a ɗakina." Ta ce, "Okay." Daga haka ta fara tafiya, ya bi ta da kallo sannan ya sauka zuwa ɗakinsa. Makullinsa ya sa ya buɗe ƙofar zai shiga, ya ji muryar anti tana kiransa, alamar tana biye da shi a baya. Da farko niyyar ƙulle ɗakin ya da mukulli, amma sanin za ta yi zargin wani abu. Sai ya fasa ya shiga ɗakin kawai. Bayan ya amsa kiran nata, Jidda na tsaye bakin windo. Ya nuna mata alamar ta shige banɗaki, ai da gudu ta shige ciki ita ma jin muryarta ta kulle har da sa mukulli. Hakan ya kusa ba shi dariya. Daidai na anti ta shigo ɗakin, ya zauna gefen gado yana shafa kansa ya ce, "Ya gajiyan aiki, anti?" Maimakon ta amsa sai ta sa mukullin ɗakin ta shigo. Shi dai kallonta kawai yake. Ta kalle da abincin ta ce, "Wannan fa?" Ya ce, "Ni na siyo na ci." Kujera ta ja ta zauna ta ce, "Abu Turab." Ya ɗaga manyan idanuwansa ya kalle ta. Ta sake kiransa, ta yi murya can ƙasa ya ce, "Na'am." Ta ce, "Dama Abu Turab ra'ayinka ne zuwa hayi ka yi aure ban sani ba. Dama haka ka mayar da ni gantalalliya ban sani ba." Ya girgiza kai ya ce, "Wallahi ba ra'ayina ba ne, anti." Ta ce, "To son yarinyar ka fara ne da ka tozarta ni a gaban ubanka?" Ya girgiza kai ya ce, "Ko ɗaya wallahi, anti." Ta ce, "To kawai zubar min da mutunci da wulaƙanta ni gaban iyayenka ka soyi." Ya sauke wani ajiyar zuciya ya ce, "Ba haka ba ne anti, ki yi haƙuri." Ta ce, "In yi haƙuri? Dama shirga ni kai baka sake ta ba, Aliyu." Da ƙyar ya ce, "Gaskiya dai ban san ya zan yi ba ne." Ta ce, "Saboda me? Ban taɓa tsammanin hakan daga gare ka ba. Ke ma kin san na kowa mai sauƙi ne a kan na Abba. Ta ya kike tunanin zan ce na sake ta da gaske? Wallahi zai yi min abin da bana tunani. Kin san fa waye Abba, kin fi kowa saninsa. Amma kika ce kika je kika faɗi haka." Da ƙarfi ta ce, "Ƙarya kake, wallahi baka sake ta ba. Ni za ka mayar shashasha yanzu?" Ya kasa da murya ya ce, "Za ki yi kafara, anti. Na ce miki ba aure tsakaninmu da yarinyar nan, amma kuma bai kai ki je ki gaya ma Abba ba. Na yarda da ke, shi ya sa na sanar miki." Shiru tai tana kallonsa tana wuce ta ce, "To daɗin zama kake ji da ita da ka ƙi rabuwa da ita har yanzu?" Ya ce, "Ko ɗaya, idan na rabu da ita ba ta da wajen zuwa, anti. Anti, da za ki kwantar da hankalinki ki zuba min ido za ki ga me zai faru insha Allah. Ina da tsari wallahi, ba haka kawai na ajiye ta a gidana ba. Wannan gidan ba nata ba ne." Ta ce, "Wannan wani irin shashancin tsari ne, Aliyu? Dubi fa yadda yarinya ta yi wani kyau ta ƙara uban haske, fatar ta luwai-luwai kamar ka latsa jini ya fito. A haka ne zan amince da kai? Ba zan sa shakku a raina ba. Dubi fa yadda ta yi wani fresh, alamar ba ta da wani damuwa, ta samu gida kawai. Saboda ita ko weekend ka daina dawowa gidan nan, sai dai ka sauka can ka yadda ka ga dama da ita. Don wallahi ban yarda ba harkanka da ita ba." Kallon anti ya dinga yi ba ko ƙiftawa sannan ya ce, "In yi harka da ita fa kika ce, anti?" Ta ce, "To eh mana, kana zaune da budurwa irin wannan a gida ba za ka yi yadda ka ga dama ba?" Ya girgiza kai ya ce, "Ba yanda kike tunani ba ne, anti, amma dai yanzu ya kike son a yi?" Anti ta ce, "Kawai ka dawo da ita gidan nan gaba ɗaya da zama, za ta fi amfani a nan." Kallonta kawai yake yi ta ce, "Ko baka ji abin da na ce ba?" Ya murmushi ya ce, "Na ji." Ta ce, "Wato ba za ka yi ba kenan. Wato wallahi ban ma yarda cewar babu abin da ke tsakaninka da yarinyar nan ba da ya sa ka ƙi rabuwa da ita har yanzu duk da ba auren." Ya girgiza kai ya ce, "No please, wallahi babu wani abu, anti, ai kin san ba haka nake ba." Ta ce, "To ka maido da ita gidan nan na ce, idan na isa da kai. Tunda tuntuni tana nan, kawai kayanta za ka ɗebo gaba ɗaya ka maido su nan." Ya shafa kansa ya ce, "To anti, amma sai mun yi magana da Ummi ko?" Wani kallo ta jefa masa ta ce, "Sai kun yi magana da Ummi, ni ban isa da kai ba kenan da za ka saka Ummi a ciki?" Ya ce, "Kin isa." Ta ce, "To ba sai ka sanar mata komai ba, kawai ta ga ta da nan ɗin. Idan ta ce don me, sai ka ce ita kaɗai ce a gida kuma aiki ya maka yawa." Ya ce, "Okay." Miƙewa ta yi ta ce, "Zan koma wajen baƙina. Bayan biki za mu yi magana a tsanake.
Daga haka ta buɗe ƙofa ta fita ya bi ta da kallo. To nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.